Billahi lazi la ilaha illa huwa, ina gaya maka da Allah da ya halicce ni, Abba ko kujerarsa zai ɗauka ibani ta gwamna a wannan layin, zan gaya mar gaskiya. Don in ma ban gaya Abba gaskiya ba, duniya fa za ta gaya mar gaskiya. Alhamdulillah, kamar yadda mai sauraro ya sani, sunana Mustapha Salisu Musa, wanda aka fi sani da Fernandes. Abin da nake so na farko, akwai wasu masu ragon tunani wanda suke raguwar fahimta, wanda suke wasu maganganu cewa wa'annan abubuwan da suke faruwa kaman wai plan ne tsakanin Kwankwaso da Abba. Kaga wannan wanda suke da wannan tunanin, ina tausaya musu, domin ba su ma san yanda tsari na siyasa yake ba, ba kuma su san wanda suke magana a kansa ba. Domin shi Kwankwaso ai mutum ne kaifi ɗaya, kuma kowa in ya duba a tsari na Kwankwasiyya, tana da tsari, tana da shugabanci. Abin da Kwankwaso ice a yi shi ake tafiya a kai. Amma in za a ce har an kai gargarar da za a zo wasu ciyamomi da wasu 'yan majalisun jiha wai su ne za su zo su dinka cewa mun yadda da Kwankwaso da Abba su jami APC, kaga wannan magana hankali ya kamata ya auna ta. To ni farko kirana da zan yi da gwamna, ji tsoron Allah, tuna da ran da aka haife shi, da ran da zai mutu, da ran da za a tashe shi. Domin ni ɗin nan da kake gani, Mustapha Fernandes, ina cikin mutanen da suka san alaƙa tsakanin Kwankwaso da Abba. Idan ina gaya maka cewa yanda Abba suke da Kwankwaso, sai mutane sun zubar da hawaye. Soyayya ce aka yi ta tsakani da Allah. Duk wanda ka ga ya rabu da Kwankwaso, saboda suna ganin an ɗaga Abba ne, Abba bai kai ba, suka dinka rabuwa da Kwankwaso. Kuma Kwankwaso, Abba ɗin nan da kake gani, shi ike wa Kwankwaso personal ayyukansa, ike gudanar masa da harkokinsa na yau da kullum. Amma yau a ce saboda giyan mulki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, a ce wasu 'yan ma'abba sun zo ana nema. To mu dai na farko ba ma ɗabi'ar mu bace 'yan jihar Kano. Wannan abin da ake magana zai faru, in dai har ya faru, to ina mai tabbatar maka da cewa ni kaga kowa ya san rigima nake da Kwankwaso, amma babu abin da na tsana irin cin amana. Na tsani cin amana, kuma bana tare da mai cin amana ko a ina yake. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ina gaya maka da Allah da ya halicce ni, Abba ko kujerarsa zai ɗauka ibani ta gwamna a wannan layin, zan gaya mar gaskiya. Don in ma ban gaya Abba gaskiya ba, duniya fa za ta gaya mar gaskiya. Saboda haka duk wa'annan wanda suke ziga ka kai rigiman nan, na ɗaya baka da balagar zancen ma da mu za mu zo mu yi rigimar ka tare mu. Su ma wa'anda suke ziga ka ɗin, wallahi ba su isa su tare mu ba, domin ai in dai ka ga mutum yana jin tsoron maciyin amana, to munafiki ne. Kaga da Kawu Sumaila, da Kabiru Alasararim, da Abdulmumin Jibrin Kofa, da Sani Rogo, duk da Kawu da Kabiru Alasarim da Alima Ɗaki, mutane na ne, duk ba su kyauta ba, domin duk abin da suka yi sun ci amana, kuma dole mu gaya musu gaskiya. Domin ni kaga alaƙata da mutum wallahi ba ta sa in ƙi gaya masa gaskiya. Kwankwason nan shi ya mai da ku mutum, amma yau kuka zo kuka bar fatin da ta zo ta mai da ku mutum. Agreement da agreement suka yi da Ubangiji ya ba su. Ya za ka yi min wannan tambaya? Ina national politics, ka bannin aika mutanen nan saƙo na da capital letter. Duk wanda ka ga suna rigima da Kwankwaso, wallahi azimu suna rigima da shi ne saboda shi ya yi musu halacci kuma ba su biya shi bashi ba. Yanzu bari in baka misali, Ali Madaki da yake cewa Abba ya tsaya da kafarsa, shi ai ya ɗauki rigingimu da suka da dama a Kwankwasiyya. Da Kwankwason bai tsaye da kai ba, ka zama mutum, ka ɗauko rigingimun. Wannan kwamishinan Yusuf Bello Ɗanbatta da kake zuwa kana cewa Kwankwaso ya yi kyan kai ya tsaya da ƙafarsa, idan da Kwankwason bai baka kwamishina na ƙasa ba, kai ka zama? Duk kun biya Kwankwaso bashin da yake bin ku. Sai ka ga mutane yanzu ana nema a mai da mu 'ya'yan Kano, ina ɗan bakin kasuwa, ana so a ci mana mutunci, a mai da mu ba 'ya'yan mutane ba. To mu mun yi tir da Allah wadai. Yanzu kaga Hassa Ali Baba, wai na ji ina magana kwanan nan fa, mai ɗakin ka Allah ya karɓe ta, kowa ike faɗa mutuniyar arziki ce, amma wai kana cewa wai Kwankwaso yana cewa wai a naɗa mutum, a naɗa ɗansa kwamishina. To Ali Baba, you must account before God. Wannan abin da kake faɗa, Harshenka da kake gani zai jefa ka a haɗari, duk da na san ba jin turanci kake ba. Abin da nake nufi, Ali Baba, wannan abin da kake faɗa za ka maimaita shi a gaban Ubangiji. Mutane kawai an zama ana tafiya inna rududutu. Wannan rundunar ta Abba, ina tabbatar maka da cewa ni zan ce Kwankwasa rigiman nan ko ni kaɗai ne. Yo duk gashi nan wayannan 'yan ciyamomin, 'yan guyan guyan wanda aka sai fam ɗin kyauta aka ba su, suna durƙusa suna sun gode. Wai yau su ne suka zama mutane, gashin haihuwar siyasa ya gama fito musu, wai har za su so wai Kwankwasa da Abba kuɗi an ƙi a ɗauke kuɗin. Ku kun isa ma magana? Duk in ka cire su ka ɗau kujera, abin takaici su suwaye su, menene capacity su? Ni in ka ga jikina yana karkarwa, an ci amana. Ni fa na je Kwankwasa iban takara, nake faɗa maka rigima ta da Kwankwaso, na ga ya haɗe rai. Tun da na fito daga falon Kwankwasa ban koma ba. Ni kuma abin da yasa na je na nemi wannan takarar saboda irin wannan ranar, ni na san zan riƙe masa halacci, domin duk mutumin da ya maka amana, hal jaza'ul ihsani illal ihsan. Allah abin da yake cewa an ta'addil amanati ila ahliha, har a karɓo mu kullun Ka'aba a kawo manzon Allah zai ɗawafi, Allah ya saukar da aya a maida amana gurin mutanen da suka cancance ta, suka gaje ta. Yau mu musulmi shine Abba ake ganin ka fito daga babban gida, shine zaka zo kai mana wannan abun kunyar. To billahi allazi la ilaha illa huwa, in sun kai su dubu sai na tarwatsa su, ni kadai zan taya Kwankwasa yaƙin nan, kamar yadda Allah ya karfafi musulmi 313 a dagar Badar suka yi kace-kace da rundunar kafirai su dubu da wani abu. Billahi lazi haka zan tunkare su. Wayannan mutanen da duk da kashi a gindinsu, an musu rana, an musu halacci, shine za ku zo ku ce za ku yi wannan abun, ku ce za mu ƙyale ku. Wallahi azimu ni Mustapha Fernandes ba zan ƙyale ku ba. Duk wannan kinibibin mutanen da suka yaƙe ka, suka ci mutuncinku, suka ce ba ku isa ba, yau inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai maganin magance wannan abin, mu Kano ba ƙananan ƙabilu ba ne, ba a isa a yi mana wannan cin kashin ba. Abba janye imi ara koma baya, idan ko i koma jam'iyyar nan da ake tunani, to zalika fadlullahi yuti man yasha. Kwankwasa, ka shiga jam'iyyar ADC kafin 12 rana, za mu taya ka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai mun musu bugun shinkafa Hashimu. Wayannan mutanen sai sun san Kano cewa ba garin cin amana ba ne. Ni fa haka kana ya mutu fa ca ike miji, Allah ji kan Baba Musa, ka riƙe amana. Ai ba mu san za mu zo wannan kadamin mu haɗu da mutane ga su nan inna rididi, kawai mutane sun zo wai kawai dan Abba yana kan kujerar gwamnan. Me a'a, mulki kawai sai mulki ya rufe wa mutane ido, a zama kawai ana tafiya. Yanzu kai kana tunanin ƴaƴanmu wannan legacy za mu bawa? To mu je mu ce da Ubangiji ne. Wannan shine abin da musulunci ya koyar. Tun da abin nan ya faru, wallahi bana iya yin bacci. In ba ku 'yan jaridu da kuke kira na ina faɗan albarkacin bakina ina samun sauƙi ba. Subhanallahi.